To bari ka ji, banda ma wannan, duk abin da muka dasa ma kanmu na mugunta gashi nan yana fita. Ka je Fintiri, ana ta zagin Fintiri. Ya yi kaza, ya yi kaza. Fintiri, mutane sun manta 1979 masarautar wannan Lamido suka fara kashe kansu lokacin wannan gashi nan na Gongola, gashi nan gwamnan Gongola na tuna min sunan shi.
Wani a ciki?
Abubakar Barde. Abubakar Barde. Da ni da shi dari mun taɓa yin wannan magana. Lokacinsa kai wannan Lamiɗan, aje ku tambaya ku ji a lokacin wani irin mukami ne gare shi. Ina cikin gwamnati kusan namba 2 ko 3. Lokacin da uban Ribadu, wanda ya haihe Ribadu, shine takarar gwamna a NPN. Suka haɗu suka karya shi, Hausa Fulani. Suka karya shi da gangan, aka ba minority. Abubakar Barde ba minority ba ne? Tun daga wannan lokacin wani Hausa Fulani ne ya gwamna ya shekara 4? Tun daga nan suka karya kansu. Kuma ba wai musulmai ne ba su da yawa ba a Gongola, Old Gongola. Wannan yanzu inda wannan su Tiwa Danjuma suke nan, ya suna Taraba. Musulmai sun fi yawa, amma ƙabilanci ya fi yawa. Saboda haka su sun fi son ƙabilar su da addini. Mu ne nan muke magana addini, su ƙabilanci ya fi yawa a sama. Don haka baka aje gwamna Hausa Fulani ya ci zaɓe, domin Hausa Fulani ba su da majority a wurin. Gongola, Old Gongola, Hausa Fulani minority ne. Suka taimaka suka karya 'yan uwansu. To yanzu ka je ka debi Fintiri, ka binciki tarihin su Fintiri, ka gani wannan masarautun da ya yi masu Ribadu, ya ma kansu, ya ma waɗancan duk ƙabilu, ba wai ba musulmai, musulmai ne, amma ƙananan ƙabilu ne waɗanda aka rena, su ne suka haɗu, kuma har yanzu suke mulkin jihar koya komin abinka. Lokacin da Atiku ya taho ya zama gwamnan wurin, ya bari ya ba wannan, ya tafi mataimakin shugaban ƙasa. Ba kuskure ba ne ya yi? Ka gane ko? Da bai yi ba, da ya yi shugaban ƙasan, da ya tsaya a gwamnan shi na Adamawa ya gama, lokacin ba za su samu saɓani da Obasanjon ba. Da ya yi shugaban ƙasa ai. Ya bari ya bamma wanda suke minority kuma suka zo suka ƙara gina kansu. Ka riƙa fahimta. Shi Atiku. Don haka ba ni tausaya mashi. Ya aka yi a nan Kaduna? Ya aka yi da Namadi Sambo? Ba bari ba ya tafi mataimakin shugaban ƙasa. Meye za ka ci a mataimakin shugaban ƙasa? Sai dan kana son sata kurum. Ya zauna taimaki mutanensa na Kaduna bai fi masa ba. Da aka zo aka ba wannan mutumin, ba ƙaramar ɓanna ya masu? Shi wanda ya gaji Namadi ɗin? Saboda su ƙabilanci suka ya dame su. Su Bala yake kowa ne?
Yakowa.
Ya kowa. Ƙabilanci ya dame su. Amma yanzu wannan Janar Musa ɗan wajejen ne, amma ya ɗauki ƙabilanci ya aje, ya ɗauki Arewa da Najeriya ita ce gaban shi. Ba gashi na cin nasara ba. Nan matasa ba san abin da aka yi ba, masu shekara 40, 35, 40.
Irinmu.
Irin ku. To me kuka san an yi?
Al'umma za su so fa su ƙara sauraron ka dangane da waɗannan batutuwa da ka ɗauko, domin bisa ga dukkan alamu har yanzu baka gama amayar da abin da ke ciki.
Bari ka ji, akwai magana gaba. Wannan fa foundation na shirya maka. Sai mun ɗauko Hausa Fulani sun gane ba inda suke. Sai mun nuna musu tunda sun gaza su gane. Babu inda muke yanzu. Ƙananan ƙabilu da muka rena suna cikinmu, musulmai ne, suna da yarensu. To billahi lazi la ilaha. To daga nan idan ka wuce Bauchi, ko a Bauchi yare bai fi yawa ba. To daga nan bare ka tafi Adam, bare ka tafi su Gongola, bare ka tafi su Maiduguri, Yobe. To su me za ka ce a nan wurin? Idan ka dawo nan, menene Kano take so ta zama? Menene? Ai an lalata Kanan. Ita ce dama tushen Hausan. Ita ce inda Bahaushe ke da abin nan. An lalata. Su kuma ka gangaro Katsina, gani suke sun sha. Na gaya maka akwai sarautar da ta shekara 150 ta Misau, da Allah ya kawo lokacin da za ta koma wani gida, sai da ta koma. Ka gane ko? To amma abin da ke hana wannan, ai adalci. Idan suka yi adalci, Idan suka tuba suka koma ma adalci, kar ka ƙwace na wannan kuma ka ce nan gaba za ka sha. Idan ka taɓa wata masarautar ta wani wanda haƙƙinsu ne, gadonsu ne, sai ka hana su, sai ka maida ta naka, to wata rana gaba ɗaya za a yi ma kai ma. Wasu za su zo su karɓe duka.